Farautar farin ciki kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Gate ɗin gidan ya tura tare da shiga. Limshe idanuwanta ta yi, hawaye da ke maƙale a idonta suka sako akan fuskarta. Abubuwa da yawa suke dawo mata a kai. Ta zo gidan ya fi a ƙirga lokacin yarintarta, amma Hajiya Kaka na kora ta. Hakan yasa tun tana nace har ta haƙura ta saba da rashin zama a gidan ta koma gidansu. Ganin ya nufi main entrance na gidan ya sa ta ɗan ji sanyi sanyi, kanta a ƙasa take bin sa. Dam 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 haka ƙirjinta ya ba da sauti lokacin da ta ɗago idanuwanta da ta ganta a tsakiyar falon gidan, ga Hajiya Kaka hakince akan kujera tana aika mata da saƙonnin harara. A take kyarma ta ƙwace mata tana niyyar rantamawa da gudu. Murza hannunta Zafar ya yi tare da kuma riƙe sa a nasa hannun. A hankali ya soma taku zuwa benen da zai sada shi da part ɗinsa. "Zafar," shine abin da Hajiya Kaka ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Kai tsaye gabansa ta dawo ta tsaya tare da nuna Nila da hannu ta ce, "Menene jinin Umar yake yi a gidan nan?" "Ta zo gaishe da 'yan uwanta ne ta kuma ga amminta wacce take matsayin uwa a gare ta," Zafar ya bata ansa. "Ƙarya kake, wace alaƙa ce a tsakaninta da 'yan gidan nan, balle har da raina ina cikin gidan nan ka shigo min da ita a gida," Kaka ta faɗa a hasale. Murmushi yayi da cewa, "Hajiya Kaka, alaƙa da yawa mana. To ta zo gaishe da kakarta ne," ya faɗa tare da tura Nila gabanta. Da matuƙar ƙarfi Nila ta juyo tare da afkawa a ƙirjin Zafar ta rungume sa da ƙarfi, ko ina na jikinta kyarma yake. Tuni hawaye sun fara zarya akan kumatunta. Wani irin tsoro Hajiya Kaka ya taso mata lokaci ɗaya. Saurin kawar da kai Hajiya Kaka ta yi tare da cewa, Ka ce min kuma rashin tarbiyya har ya kai a gabana kake rungume mace? Ka ji kunya, yarinyar da aka haifa akan idonka, ka fitar da ita daga gidan nan yanzu kafin na yi maka abin da raina yake raya min." Kallon ta Zafar yayi tare da cewa, "Shi yasa zan kai ta part ɗina ba naki ba. Shi yasa nace zan kai ta part ɗina ba naki ba nace. Tsabar gulma ce ta kawo ki nan ɗin ai." Wani uban rankwashi ta kai masa akai. "Ash," ya faɗa tare da riƙe mata hannu ya ce, "Wallahi kika ƙara duka na, na san me zan miki. Na gani inda aka taɓa hana mata shiga ɗakin mijinta." Yana faɗin haka ya suri Nila da gudu ya wuce ta gefen Kaka. Tamkar saukar aradu haka Kaka ta ji maganar Zafar na ansa kuwa a cikin kunnuwanta. Tuni kyarma na niyyar ƙwace mata. Bata tsaya sauya shawara ba ta rufa wa Zafar baya. Sai da ya ga ta zo dab da ƙofar tsaya sai da ya ga ta zo tsab dab da ƙofar ta sa sai da ta ga ya zo dab da ƙofar ta sa mata gwalo tare da danƙa ƙofar key, yana murmushi da tunanin fitinar da ya taro a gidan nan yau. Akan chairs ya ajiye Nila tare da cewa, "Matsoraciya, ni sake ni, sai ka ce wacce na sato." A hankali ta soma dawo ɗago kanta daga jikin shi, zuba fuskarsa ido ta yi. Uwar harara ya watsa mata, da sauri ta yi ƙasa da kai tana turo baki. Ture ta yi daga jikinsa ya gyara zama tare da jawo tebul ɗin gabansa ya fara dube-dube a laptop. Hannunsa biyu ya sa tare da toshe kunnuwansa ya ce, "Wallahi Hajiya Jamila, idan zaki kwana nan ba zan buɗe miki ƙofar nan ba. In ya so ki karya ki shigo." Kuka Hajiya Kaka ta fashe da shi tare da cewa, "Wallahi haihuwarka annoba ce Zafar, shege dabba, shege dabba, shege dabba wanda ya zama mai ɗebabben albarka. Wallahi ba za ka samu hawan jini ba, sai dai ka kashe uwarka Maryam. Lalataccen banza. Da na sani tun a ciki na sa an zubar da cikinka, kuma wallahi baka isa ba. Ka fito da wannan yarinya kamar yadda ita gidan ubanta. Jini na ya fi ƙarfin jinin ɓarayi. Ki bar cika min kunne, ke kika koya masa satar tunda ke kika raine sa ai, kuma ke kika gayyato barauniyar a gidan. Wallahi Wallahi ki fita harkata a gidan nan kafin na miki rashin mutunci. Hannu kaka ta ɗaura aka ta yi ɗakin Amma da gudu tana rurin ihu. A tsakiyar falon Amma ta faɗi tana kuka wiwi kamar wacce aka fitar wa rai. Dariya sosai Ramadan ya saki, suka tafa tare da Mimi kafin ya ce, "Maganin ki kenan, tsaf zai mana maganin ki tunda shi kaɗai kike ke iya miki." Dariya kamar zai kashe Mimi kafin ta ce, "Amma dai ka san duk yau ba mu da kwanciyar hankali." Da gudu Amma ta fito daga bedroom har tana tuntuɓe. Gaban kaka ta faɗi tana salati. "Mama, lafiya?" Shine abin da take faɗa. Gefen zani kaka ta sha tare da share ƙwalla ta ce, "Maryam, kin haifo mini bala'i, amma ina so ki sani ajalinki kika haifo ba dai ni ba. Wallahi ba a yi ɗan da zai kashe ni ba. Ni Zafar ke kira barauniya kuma zai wulaƙanta ni." Wani kukan ta kuma saki ta ci gaba da cewa, "Ki kira mini Aminu yau, sai ya zaɓa ni ko Zafar a gidan nan, kuma ya zo ya fitar min da karuwar da ya kawo a gidan." Ido na ya ɗauke ta ya haura sama. "Hajiya, dan Allah ki haƙuri, wallahi ban san yayi haka ba. Dan Allah ki bar kuka, yanzu nan zan miki maganin sa. Dan Allah kaka ki share hawayenki," Amma ta faɗa. A hasale kaka ta ce, "To uban waye yake ya ce kuka nake? Baƙin ciki ne ya min yawa da ban san ruwa ya fara fita a ido na. Baƙin ciki ne min yawa dan ban san ruwa ya fara fita a idona ba. Wallahi wallahi nan da sati mai zuwa sai an ɗaura wa yaron can aure. Za mu gani ni da shi waye a gaba. Idan ba zai yi aure ba sai dai ya bar gidan nan, dan ba zai janyo mana abin kunya ba. Duk laifi ai naki ne, ko tarbiyya ta gagare ki. Wallahi kin ban kunya Maryam." Bata jira cewar Amma ba ta fice daga ɗakin tana kwalawa Ramadan kira. Da sauri Ammi ta miƙe ta nufi hanyar ɗakin Zafar, tana zuwa ta soma buga ƙofa tana faɗin, "Muhammad, ka buɗe min ƙofar nan yanzu." Jin muryar Ammi ya sa ya yunƙura. Saurin riƙo shi Nila ta yi tana gaɗa masa kai, cikin muryar kuka take faɗin, "Kaka za ta kashe ni idan ka buɗe. Idan ka buɗe ni sai ka mayar da ni gida." Shafa kanta yayi tare da cewa, "Babu abin da zai same ki." Cire hannunsa ta yi daga riƙon da ta masa, ya zo ya buɗe ƙofar. Carab Amma ta yi da kunnensa tare da murɗawa ta ce, "Kai kullum burinka ka janyo min fitina, ka ji daɗi ko Muhammad?" "Ash Amma, kunne na zai cire, ki daina biye wa rikitacciyar tsohuwar can wallahi." "Kakar taka ce kake kira da haka? Neman maganar ka yayi yawa ko Muhammad?" Cewar Amma ta ƙare maganar tana duban inda Nila take, duk ta takure alamar a tsorace take. Sakin kunnen nasa ta yi tare da sakin ƙayataccen murmushi, lokaci ɗaya ta furta, "'Yata." Juyowa Nila ta yi ta hango ko ba kowa a tare da Amma. Ganin ba kowanne ya sa ta ƙaraso da sauri tare da tafiya za ta duka a gabanta. Saurin riƙo kafaɗinta ta yi tare da rungume ta a jikinta tana sakin ajiyar zuciya kafin ta zaunar da ita a ce suka koma suna fuskantar juna. Sun kuyar da kai Nila ta yi tare da cewa, "Amma, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Haƙuri da rayuwa," Amma ta bata ansa. "Alhamdulillah" shine abin da ta samu damar furtawa kawai. "Ki saki jikinki Nila, ko kin manta a nan ɗin gida kika dawo. Ki daina tsoron Hajiya, na san duk abin nan da take yi ba za ta iya cutar da ke ba. Hajiya tana da kirki sosai, misalinta kamar kwakwa ne, a waje tana da matuƙar tauri da wuyar fahimta, amma a ciki tana da tsananin taushi da tausayi sosai." Tsananin taushi da tausayi sosai, Amma ta faɗa. Kwanto da kai Zafar yayi akan kafaɗin Amma tare da cewa, "Ke dai dan tana surukarki ne shi yasa koyaushe kike a bayanta." Wani irin dundu da aka saki wa Zafar a baya sa shi saurin ɗagowa, yana so ya ga wannan isasshen ne ya yi masa wannan dundun. Idansa zai gane masa in ba Hajiya Kaka ba. Fuskarta a matuƙar ɗaure, babu alamun annuri tattare da ita. "Na yi miki wani abin ne da zaki min dukan nan?" Zafar ya tambaya. Ko kaɗan kaka bata yi ta kansa ba, illa kallonta da ta mayar ga Nila tare da cewa, "Ke maza ki ɓace min da gani, ki koma gabanki, wannan ya zama ta kanki na ƙarshe a cikin gidan nan." Da sauri Nila ta miƙe tana niyyar antayawa da gudu, ko ina a jikinta banda tsananin kyarma babu abin da yake yi. Riƙe hannunta Zafar yayi ya juyo yana kallon Hajiya Kaka tare da cewa, "Shi yasa na kawo ta ɗaki na kuma ɓangare na, ba naki ba. Ban kuma san lokacin da kika fara ƙirga wa 'yan gida mutanen da kike so su shigo ba. Nuna shi ta yi da yatsa tana cewa, ba da kai nake ba, ka bari na yi magana da wacce za ta yi ta kanta a gidan nan. Saurin miƙewa Amma ta yi tana faɗin, Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, kai kuma Muhammad kada na sake jin bakinka a wurin nan. Sallamar Daɗi ce ta katse musu maganar su. Da sauri Nila ta janye hannunta daga riƙon da Zafar ya yi mata, ta ƙarasa gaban Daɗi da sauri. Wani irin ƙauna, bege da kuma tsananin tausayin kanta ya taso mata. Ganin Daɗi ya kuma tunzura ta, tana ganin kamar za ta ga Abba a bayansa. Wasu zafafan hawaye ne suka kawo a idanunta. Tsaye ta tsaya cak, ta kasa motsawa tare da zuba idanuwanta akan fuskar Daɗi. Murmushi ya sakar mata tare da buɗe hannuwansa ya ce, shikenan, tunda ba Abba Umar ba ne ba, kin rasa damar zuwa ga mahaifinki. Ba za ki sake jin ɗumin mahaifinki ba. Wani irin kuka ne ya kubce mata, da matuƙar sauri ta faɗa jikin Daɗi tana shashshekar kuka. Bubbuga bayanta Daɗi ya shiga yi tare da fara lallashinta kamar wata status. Haka Hajiya Kaka ta daskare, ido suka haɗa da Zafar ya yi mata gwalo. Saurin kawar da kai ta yi tare da faɗin, Al'amin. Ansa kira Daɗi ya yi tare da ƙarasuwa gabanta cike da isa da gadara ta ce, ina so yarinyar nan ta bar gidan nan, bana kuma fatan sake ganin kafarta a gidan nan. Ina kuma umartar ka da cewa nan da sati ɗaya ka ɗaura auren Zafar da Aisha. To shine abin da Daɗi ya faɗa, sannan ya ci gaba da cewa, ba wai na ƙi ta taki ba ne Hajiya, sai dai yau gani a gabanki a matsayin Umar, ina roƙonki da kuma baki haƙuri. Umar yana gaɓar mutuwarsa, amma ke yake ambata da kuma tabbatar min da cewa shi bai aikata abin da kike zargin sa da shi ba. Yana kuma umarta ta da in nema masa yafiyarki, in kuma riƙe masa Maryama amana. Maryama marainiya ce Hajiya, ba ta da kowa, kuma kin san ita ɗin ɗawainiyar Zafar ce tun daga ranar da ta diro duniya. Haka zalika mahaifiyarta ya kuma danƙa ta a matsayin amanarta, kuma Zafar bai gajiya ba ya ansa ya kuma yin alƙawarin riƙe ta kamar yadda ya yi wa mahaifiyarta. Shin Hajiya, za ki so jininki, jikanki mafi soyuwa a kama shi da laifin cin amana da kuma kasa riƙe alƙawarin da ya ɗauka? Wannan karan amanar da ya kuma ɗauka tana da matuƙar girma fiye da waccan wacce kika sani. Hannu ta ɗaga masa alamar ya isa kafin ta ce, idan ba shi yayi ba, waye yayi? Shi kuma jikan nawa a haka zai ƙare da riƙon amanar mai lalura? Duk wani abin da ya tara sai ya ƙare a kanta. Murmushi kawai Daɗi yayi kafin ya ce, umma na, idan lokaci yayi zaki sani. Dan Allah ki yafe wa Umar, ki kuma bari Zafar ya sauke nauyin da ya ɗauka akan Maryama. Kada ki hukunta ta da laifin da aka aikata tun tana zanin goyo. Kasa furta komai Hajiya Kaka ta yi, ta raba ta gefen Daɗi ta wuce da sauri, shi da Amma suka bi bayanta. Saurin miƙewa Nila ta yi, bakinta na rawa take faɗin, yaya, zan tafi gida, dan Allah kada ka hana ni. Kafin Zafar ya yi wata magana tuni ta runtuma a guje. Murmushi kawai ya bi bayanta da shi sosai, murmushin ya haskaka fuskarsa, ya yi matuƙar yin masa kyau, ya kuma fito da ainihin zallar kyawu na fuskarsa. Ko kaɗan Nila bata tsaya ba sai da ta shigo cikin tsakiyar falon su. A nan ta tsaya tana mayar da numfashi. A hankali ta soma buɗe idanunta, ta kuma buɗe su tar akan fuskar Irfan da ke fuskantar ta, amma idanunsa a ƙasa ya kasa kallonta. Lafiya kuwa? Waye biyo ki Nila? Anti ta faɗa. Kafin Nila ta ba da ansa, Mimi da ke shigowa ta ce babu wanda ya biyo ta, tsaba farin ciki ne kawai. Sosai anti ta sake fuska tare da faɗin, to alhamdulillah. Nila, ki kawo wa baƙona ruwa. Sulami ba sa nan. Gyaɗa kai Nila ta yi alamar to, ta juya tare da nufar hanyar kicin, tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. Ruwa da kuma lemo da kwaf ta ɗaura a plate, ta ɗauko ta dawo falon. Saman tebul na tsakiyar ɗakin ta ajiye tare da juyawa za ta wuce ɗakinta, yayin da zuciyarta ke dukan uku uku. A yanzu kam ba ta da iko ko ƙarfin zuciyar tsayar da ruwan da ke kwaranyowa daga cikin idanuwanta zuwa akan fuskarta. Tsaki Mimi ta ja tare da faɗin, amma dai Irfan ka ji kunya wallahi. Murmushi ƙayace a fuskarsa ya ce, anya dai Mimi yau kin yi gaskiya kuwa? Me abin jin kunya a tattare da soyayya? Lamari ne na zuciya, ka kuma miƙa ta a inda ya dace.
Inda kuma ka san zaka samu kwanciyar hankali da tsantsar kulawa. Saurin juyawa Nila ta yi tana ƙare masa kallo, tana kuma jin maganganunsa kamar saukar aradu a kanta. Cike da ƙarfin hali ta tako zuwa gabansa, da sauri ya ɗauke kansa tare da juya idonsa daga kallonta. Sau ɗaya dai Irfan, ka kalle ni ka kuma fuskance ni, wanne irin mutum ne kai? Haka shine tukwicin soyayya? Kana tunanin yin hakan da kai zai haifar maka da nasara ne a rayuwarka? Bari na da kai bai taɓa min ciwo ba Irfan, amma ka rasa wacce zaka so sai matar mahaifina. Nila, wannan ba tarbiyyar da na baki ba ne. Ki tsare manya kina musu tambayoyin da kika ga dama. Kamar yadda ya faɗa, lamari ne na zuciya, kuma ita take da hukuncin akan wanda za ta so ko kuma wanda za ta ƙi. Shin laifi ne dan Irfan ya nuna ni yake so? Ta ina hakan ya zama ƙuntatawa? Irfan, ina so yau ka bayyana zaɓin a cikin mu biyun. Shin ni ce ko kuwa Nila? Ina ga hakan shi zai kawo ƙarshen duk wannan. Daga kaga ka ɗaga kanka Irfan, ka kalli cikin idanuwan Nila ka gaya mata ba ka son ta, Mimu ta faɗa.